Jamhuriyar ta Nijar, wata baraka ce ta kunno kai a ƙungiyar tawayen Azbinawa ta CRR, inda ta kai ga korar shugaban ƙungiyar Malam Rissa Agbo daga cikin ƙungiyar baki ɗaya. Wani mataki dai ya biyo bayan wani saɓani da aka samu tsakanin mambobin ƙungiyar kan batun amfani da ƙarfi da kuma hanyoyin lumana wajen neman maido da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Daga Yamai, Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa ce da mataimakin shugaban ƙungiyar ta CRR Malam Abdulmumin Usman ya fitar tun a ranar Talata da ta gabata, ya sanar da matakin ƙungiyar tasu na korar Malam Rhissa Ag Boula, shugaban ƙungiyar, daga cikin ƙungiyar tasu baki ɗaya. To ko me yayi zafi? Ga dai ta bakin Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Mun gani duka abin da yake ɗaukowa na hanyar yaƙi ne. An mushi magana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, yana ci gaba bisa zancen za ya yaƙi bisa Nijar. Ta dama ƙasa hankali. To shine mu muka ce harkar kwanci hankali da demokrasiya bisan suke don hanyoyin mu suka rabu. Muka ce to shi da yake so ya yaƙi ya je yaƙi shi. Mu soji ba mu yarda da su ba, ba mu yarda da abin da suke ba, ba mu yarda ba da kakar da suke jagorancin ƙasa. Mu za mu ci gaba da gwagwarmayawa bisa hanya maido demokrasiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ƙungiyar ta CRR dai na zama ƙungiyar tawaye ta farko da ta ayyana kanta a ƙasar Nijar jim kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. To ganin a yau ba ta ra'ayin ɗaukar makamai domin yaƙar sojojin da ke mulki, kowace hanya za ta bi domin cimma burinta? Har ila yau ga Malam Abdulmumin Usman, sabon shugaban riko na ƙungiyar ta CRR.
Ba wani abu bane za a yi sabo, shine gwagwarmayawa wadda aka saba yi a kowane lokaci da aka taka demokrasiya ake takura ma talakawa. Shine za a samu talakawa su gane wannan iko babu alheri ko ɗaya, yanzu komi ya cakule. To shine ake son talakawa cikin kwancin lafiya, kowa ya rabu da wannan tsoro da addako, kowa ya fito ya ce soji su gai yaushe za su tahiyar su, yaushe za su yi zaɓe, koma cikin daji ku je ku yaƙi wanda suke tada ma ƙasa hankali.
Daga nashi ɓangare dai, Malam Rhissa Ag Boula, tsigagen ƙungiyar ta CRR, ya sanar da rosa ƙungiyar ta CRR tare da kafa wata sabuwa mai suna FAL, wato Forces Armées Libres, wacce za ta yi gwagwarmaya da makamai domin maido da ƙasar akan turbar demokrasiya. Sai dai da na tuntuɓe shi a gaba da matakin tsige shi da aka yi a cikin ƙungiyar CRR, ya ce da ni ba shi da lokacin shiga wani cece kuce a yanzu. To koma dai me ake ciki, tuni 'yan Nijar suka so mu tofa albarkacin bakin su kan wannan baraka da ta ɓulla a cikin ƙungiyar tawayen ta CRR.
Lalle abin takaici ne samun labarin cewa da wanda ke kokowa da gwagwarmaya don saboda ganin sun dawo da tafarkin demokuraɗiyya a ƙasar mu, a ce sun samu baraka tsakanin su. Amma wannan abu ne wanda ya shahe su can tsakanin su cikin gida. Mu dai duk wanda ya ce zai yi kokowa don saboda mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, bisa kai ga tsari na demokuraɗiyya, yana da goyon bayan mu 100%.
Mu dai CRR ta burge mu, saboda yau idan kana ɗan ƙasar Nijar ba ka zama ɗan amsa shatan karnan Turawa ko wani abu, bai kamata a ce ka ɗauki makami ka yaƙi ƙasar ka ba. Kuma muna kira ga gwamnati, waɗanda suka ce ba su raida ba da ci gaba da gwagwarmaya da makami, a kira su a tattauna da su.
Ko a watannin da suka gabata an samu irin wannan baraka a ƙungiyar tawayen Tubawa ta FPL, wacce ta dare gida biyu da ta kai ga kafa wata ƙungiyar tawayen MPLG. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyoyin tawaye biyar ne suka ayyana kansu a ƙasar Nijar tun bayan jin mulki, daga ciki huɗu masu faɗa da makami. Wannan kuwa duk da ƙoƙarin tayin sulhu da hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar suka fara yi musu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar za mu leƙa makwabciyarta tarayyar Najeriya.